Aminu J Town ya bankaɗo gaskiya kan damfarar da su Anas Magu suka yi wa Ordinary President. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Aminu J Town fa ya bankaɗo wasu manya-manyan maganganu masu ƙarfi, inda ya bayyana cewa fa halin da ake ciki yanzu shi ma fa yana abun faɗa akan wannan rikici. Wannan rikici dai ana zargin Anas Magu sun haɗa baki da Bello ɗan ɗakin Ordinary President, inda suka damfari shi kansa Ordinary President ɗin. Sannan kuma suka damfari matar sarkin Kano, wanda a halin yanzu damfarar da aka yi wa matar sarkin Kano shine ya taso da wannan zance. A 'yan kwanaki nan dai, ko kuma ce a satin nan, Anas Magu ne kawai ke trending a shafukan sada zumunta kan irin abubuwan da ya aikata na damfara, wani dama a kwanakin baya, shekarun baya da suka wuce, wata mata ta fito ta yi kirarin cewa Anas Magu ɗan damfara ne, amma mutane ba su yadda ba a wannan lokaci. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga abin da Aminu J Town ya faɗa, sai ku gani idan ku kana daga nan sai mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya.
Inda kin kawo abin media baki haƙura ba, wallahi sai kin biya ni kuɗi na. Na rantse da Allah, ko kanki na ci da wuta, na fiki iskanci. Gaskiya jama'a, ina da abun faɗa akan wannan case ɗin Anas Magu da wannan mata Aisha, saboda ina da masaniyan wasu abubuwa da yawa da ya shafi wannan case ɗin.
Na kawo ƙorafi akan wani Anas Magu Fansto wanda suka haɗa baki da wasu 'yan 419 suka damfari matar Sarki Ado Bayero kuɗi har kusan naira miliyan 20. A dalilin haka sai da aka riƙe ni a
Sunan wanda kika kawo ƙara ne?
Anas Magu Fansto.
Anas Magu.
Magu. Mm.
Anas.
Dalilin da yasa na ce muku ina da masaniya a cikin wannan case ɗin shine wannan hoton na farko da kuka duba. Wannan mata ta farko ita ce ƙawa, ko kuma in ce 'yar uwa aminiya ta wannan Aisha da take maganan cewa Anas Magu ya damfare ta. Mutum na biyu shine Anas M Shadda, wanda na ɗauke shi a Kaduna ya raka na har Kano saboda mu je mu zanta da ni da wannan matar. Wannan ta gefen Anas M Shadda ita ce wannan mata Aisha ta kai karan Anas Magu. Gana a cikin hoton nan. Hoton ƙarshe da bai fito ɗin nan ba yanke ɗanta ne na cikinta. Wannan mutumin da yake kusa da ɗanta, ta ce mana babban ɗan sanda ne, daga baya ta ce mana babban soja ne, kuma ɗan uwanta ne, ta kawo shi ne saboda ya tsaya mata akan case ɗin. Wannan da yake jikin hoton nan na gefen shi kuma akarami ne, abokina ne da muka tafi tare, ga kuma ɗan baban Gawuna, duka a gaban su aka yi. Dalilin da yasa na ce muku ina da masaniya akan wannan case ɗin kenan. Aisha, ina so ki gane wasu abubuwa. Kafin na fara buɗe maganganun da mutane za su fahimta, na yi wannan ne don ku gane cewa ina da masaniya akan case ɗin nan. Ban yi niyan kuma in zo social media in yi ba. Saboda tsawon wata 4, ina ganin zuwa 5 idan ban manta ba, da zuwan mu Kano saboda mu kashe wannan wutan case ɗin, kusan mu muka kawo ƙarshen wannan case ɗin da aka ga kin daina fitowa kina bidiyo a social media. A lokacin saboda mun yi don Allah ne, ba don mu burge wani ba, shi yasa duk duniya babu wanda ya san da cewa mun je mun kashe wannan wutan kuma muka dawo. Alhamdulillahi, mun ɗauka magana ta wuce, sai muka ga sabon bidiyo a Barkata Family da sunan kin kai ƙaran Anas Magu. Shi yasa abin ya ɓata mana rai, muka ce mu ma za mu fito mu magana. Maganar da zan fito in kan case nan ba zan yi dan in kara Anas Magu ba ne, ba kuma zan yi dan in kara Aisha ba ne. Zan faɗa abin da na sani ne, in faɗi ta gefen da mu Aisha baki mana adalci ba. Aisha, kar ki manta da cewa idan aka ce za a zurfafa a cikin wannan case ɗin, ke ma kina ciki. Barin highlighting ɗin mutane kafin ku saurare ni a bidiyo na gaba. Anas Magu da gaske yayi Yahuda, ba ƙarya ba ne. Amma ba ku sani, laptop ɗin da yayi Yahu da shi, wannan mata ita siya mai da sunan Anas ya ce mata wai in ji ta baki da baki a gaban duka al'umman da ke jikin hoton nan ta gaya mana. Anas Magu ya ce mata ta siya mai laptop da waya, zai kwaso mata kuɗin wani kare a social media. Kuɗin a intanet yake, wani kare ne aka mutu aka bar mai ɗumbin biliyoyin kuɗi wai na gado. Uban karen ne ya mutu wai ya bar mai kuɗi. Sai Anas ya ta siya mai laptop, zai kwaso mata wannan kuɗin su raba. Ku fahimci wannan. Laptop ɗin da take maganan Anas Magu ɗan damfara ne, ita ta siya mai laptop ɗin yake damfaran da shi. In fa damfaran ma yake, ita ta gaya mana da bakinta, mun san wannan. Na biyu, na je na ce a matsayinki na uwa kina da yara, bai kamata a ganki a social media kina faɗan maganganu, ko da an zalunce ki, wasu su zage ki, wasu su ce miki karu, wasu su ce miki kaza, wasu su ce me yasa lokacin kina da miji kuma kina mu'amala da kattun banza a waje. Duka ba mutuncin ki ba ne, ba girman ki ba ne. Zalunta mun san an zalunce ki, matsayin ki na mace jaruma uwa, ki janye maganan nan, kar a dinga kaza. Amma saboda kin yadda zaki janye, tunda ni na roki alfarma kin yadda, ga ₦300,000 zan baki kyauta, duk wata zan dinga baki kyautan ₦100,000 har ya makin na baki miliyan 1 saboda haƙurin da kika yi. Baki da gado na, ke ba uwata bace, ke ba ubana ba, ba bashi ni ke bi na ba. Na baki wannan kuɗi ne saboda kin ce min zaki haƙura. Tunda baki haƙura ba, ki sani sai kin dawo min da kuɗi na da na baki. Na rantse da Allah, in kanki na ci da wuta na fiki kafirci, wallahi sai kin dawo min da kuɗi na na farko. Na biyu, kai jama'a, ina da maganganu Wannan matar ita ba ta da gaskiya. Idan aka tsananta da bincike, ake kina ciki wallahi, saboda ke kika siya wa Anas Magu kwamfutan da yake damfaran da shi, saboda sun zaga ki. Matan sarkin Anas sun santa ne? Uban wa ya haɗa ta da Anas? Ke kika haɗa ta aka zalunce ta. Wa ya kamata su kama? Ke. Muna da abun faɗa da yawa, ba abin da ban sani ba jama'a kan wannan case ɗin, kuma za mu tsaya za a yi, ba kuma don mu kare Anas ba. Shine wannan gaskiyar magana. Ina da abun faɗa, amma ki sani za ki ga bidiyo na. Tun jiya nake kiran ki, kin tsaya mun yi waya. Da kika fara jin ina miki magana, mun yi magana minti 4 da ke suka kashe waya. Har yanzu na kira ki baki ɗagawa. Wallahi sai kin biyan 300,000 na.
Barka da dawowa. To labari daga nan kuma za mu tashi inda aka tsaya, wato za mu tashi daga inda muka tsaya. Bayan Aminu J Town kuma a halin yanzu an bankaɗo su fayafayen bidiyoyin inda aka ga ana bayani dalla-dalla kan wannan abu da ya faru, kan wannan rikici da ake, wanda ake zaton cewa muryan Anas Magun ne da ke bayyana cewa fa a duk cikin baɗakalar da aka yi na kusan miliyan 20 da 'yan kai, iya abin da aka bashi 50,000 ne kawai. Da sauran wasu maganganu dai da aka taɓarɓarowa, wanda a halin yanzu dai wancan abu shine ake ta yin rikici a kai kan cewa Anas Magu sun damfari matar sarkin Kano. Lallai Ordinary President ya yi ikirarin cewa tun a wacce satin kan a kamo masa Anas Magu da kuma Bello, in an gansu a kamo su, saboda yana da rikici da su. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gani idan ku yadda abun ya wakana, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Na ji ana ta wannan magana, sai na kira ita gwaggo matar sarki din.
Na'am.
Duk wanda ya san shi ya san ɗan 419 ne. Kuma haka ne, ya iya hacking ɗin account ɗin mutane. Aisha yarinyar gwaggo ce, ma'aikaciyar banki ce asalinta. Akwai account na ɗan sarkin Kano Mustapha, Mustapha Ado Bayero. To a cikin wannan account ɗin Aisha ta ɗauki wannan kuɗin da ta ɗauka. Naira na jin miliyan 21 ne.
Kuɗin da suke cikin account ɗin miliyan 21 ne.
A'a, kuɗin da su suka ɗauka naira miliyan 21 suka ɗauka. Shi Anas Magu, ka gane, ita Aisha ɗanta ba shi da lafiya, sai Anas Magu mutuminta ne. Sai ya haɗa ta da wani malami, malamin tsubbu. Sai suka nuna mata sai ta dinga kawo musu wani turare wanda kamar na aljanu haka.
Ita Aishan kenan?
Ita Aisha.
Na'am.
Ka gane? So ita kuma ba ta da kuɗi. Sai Anas Magu ya ce mata to akwai, in baki da kuɗi, tun da ke ma'aikaciyar banki ce, idan akwai wani account da kika sani baya motsi, to zan nuna miki yadda za ki withdraw kuɗi daga cikinsa. Tunda a lokacin ina ga ta bar ma banki a lokacin. Sai Anas Magu ya koya mata yadda ake hacking account.
Ok, shi Anas Magu ya koya wa Hajiya Aisha yadda za ta cire kuɗi kenan?
Shi ya koya mata yadda za ta cire kuɗin, shi ya shiga account ɗin kafin ita. Ita ta kawo masa information ɗin account ɗin da komai, tunda ta sani tsohuwar ma'aikaciyar banki ce kuma ta san account ɗin Mustapha Ado Bayero. Ka gane?
Na'am.
So da haka Aisha ya nuna mata yadda za a yi. Ina jin a cikin kuɗin abin da Anas Magu Aisha ta tura masa bai wuce naira 50,000 ba.
Duk a cikin wannan kuɗin masu yawa?
Duk a cikin kuɗin naira 50,000 ta tura wa Anas Magu.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Ni ɗazun nan ma na kira gwaggo, da na ji ana ta wannan magana sai na kira ita gwaggo matar sarki ɗin.
Na'am.
Muke ma ƙara yin magana da ita. Saboda haka ita ta dinga zuwa tana cire kuɗi a account da kanta, kuma a gurin 'yan sanda ta tabbatar musu da cewar a lokacin ita ta dinga cire kuɗin nan da kanta, ba wani Anas Magu da ya je cire kuɗi. Kawai dai Anas Magu shi ne trainer na farko wanda ya fara trainer ta yadda za ta yi ta saci kuɗin. Ba na matar sarkin ba ne, ai account ɗin Mustapha Ado Bayero ne aka cire kuɗin a ciki.
Hasbunallahu.
Dan shi dan sarki ɗin, dan gwaggo amarya ɗin. Account ɗin yaron ne aka cire kuɗin a ciki ai. Ka gane, da aka zo aka ta cire kuɗi, ta daɗe tana cire kuɗi, sai da suka cire kusan miliyan 21 ina jin. Saboda ita gwaggo amarya ba za ta ga alert an cire kuɗi ba, Anas Magu ya yi blocking ɗinta. Ka gane, Anas Magu shi ya yi blocking ɗin alert ɗin da ita gwaggo amarya za ta iya ganin cewa ana cire kuɗi. Suka je can ta cire kuɗinta, ta yi ta amfani da kuɗinta, da duk inda ta je ta cire kuɗinta, ta je ta gama cire, a ƙarshe sai abin ya tashi. Ita gwaggo amarya ba ta ganin alert, aka je banki.